Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Idan kun shirya na shirya, lokaci ne na kira da kuma gargaɗi da jan kunne da faɗakarwa da ƙarin haske ga 'yan uwana mata. A gaskiya, saboda Allah, ya kamata mu duba wata matsala da take damun mu. Wannan matsalan tana damun mutane da yawa, amma ba za su iya magana ba, amma dole ne in gaya muku gaskiya, ko kuna so ko ba kwa so. Mata, a rage ƙazanta. Habba! Kai! Akwai matsala. Za ka ga yarinya, nake gaya maka, fes-fes, fuskan nan ta ɗau fauda, hannun nan yana ƙyalli, ƙafan nan gau. Amma na rantse da Allah, idan ta ɗaga hijabi, ita da jaki ba su da maraba. Za ka ga yarinya ga ta nan 'yan mata ce, ta iya ado, idan saurayi ya ganta zai gigice, yana ɓarin jiki zai je ya aure ta. Tana zuwa gida kawai sai ka ga ta zube ragwajen kamar tumatirin da ya sati 2. Za ba ta da amfani, ba ta iya komai ba, ba ta ɗaga komai, ba ta iya gyaran gida ba, ba ta iya tsaftar jikinta ba. Ban san me yake damun mata ba, musamman wasu mata idan suna da ciki. La haula fi sha'atillah. Sisi condemn. Za ka ga yarinya kawai ta rikirkice, ta zama akurakus, ta zama agara, ta ba ta da amfani. Me yake damun mu ne? Dan Allah, dan Annabi, mu taimaka mu dinga gyara kanmu. Ba wai gyaran nan da kike yi ba wai kina wa mijinki ba ne. Idan aka kasa shi kashi 100, kashi 50 kina wa mijinki, kashi 50 kuma kina ma kanki. Idan kika ɗau kwalliya, hajiya, kika fesa turare, kika sa kaya masu kyau, ke karan kanki zaki dinga jin kanki, ke karan kanki zaki dinga jin kina burge kanki. Amma sai ku zauna ku yi wani laɓaɓe. Wasu ma in suka haihu, ɗan ɗinkin nan ma ɗan mata masu fitar da shape ba za su yi ba. An yi magana ce, "A ga wani sabon style fa ya fito." Mu yanzu ai mun tsufa, ka yi aure ka haihu kuma menene? Duk ka yi aure ka haihu, ba yanzu bane lokacin kwalliya? In ka yi aure ka haihu shikenan sai ka zama lalatacce, ka tarwatse, ka lalace? Ai aure yana saka wa mace, yana ƙara wa mace taƙama idan ba ku sani ba. Aure yana ƙara wa mace jijji da kai. Aure yana ƙara wa mace mulki. Duk a cikin aure kike samun wannan abu. Idan kuma baki haɗa kanki ba, kin riga kin zama ballagaza, kin zama ƙazamiya. Wata mata idan mijinta ya ce salamu alaikum, ya riga ya kafa hular shi gaban goshi. Assalamu. Bari kamun tabarma waje, kamun tabarma. Tun kamun ya gama sallama ana buɗe ƙofa, wato wani wari ne zai dumfare ka, wani hamami, wani ɗoyi, kawai gaba ɗaya duk farin cikin da ka zo da shi a cikin lokaci ɗaya zai danna delete all. Saboda ka shigo gida ka iske masifa. Sannan idan an yi magana ku ce mazajen ku ba sa zama a gida, a'a, ku ce namiji yana jin haushi, dole namiji ya ji haushinki. Saboda baki da gyara, baki da kintsa, in an yi magana sai ku dinga ɗora ma 'ya'yanku laifi. Baki san zaki haihu ba ne? Ba haifanki aka yi ba? Me yasa ba za ki iya gyara kanki ki gyara 'ya'yanki ba? Idan 'ya'yanki suka yi wayo, me yasa ba za ki koyar da su daga cokali daga roba ba? Sai ai wallahi yara ne da ni, wallahi shi yasa. Sannu duniya ita take ɗiban komai. Wallahi wallahi ku tashi tsaye ku gyara kanku, ku kuma gyara 'ya'yanku. Saboda a yanda ake tafiya, a yanda mata suke zubar da darajarsu, suke wani, ka ga mace ta zauna kawai ta zama, tana tashi, nake gaya maka, yanda ka san ɗumamen da ya sati 2. Haka za ka ji tana hamami. Sannan sai ga ta zauna. Ba abin da take yi sai ƙiba. Tana cika kawai kamar fulawa da aka zuba mata yis. Ga gidanta nan datti, ba za ka taɓa ganin ta yi wanka ba sai za ta je anguwa. Balle har a ce fesa turare. Kam! Tana sa wani riga mai kyau za ka ji yaro ya ce, "Mama, ni ma za ni." Saboda ya san uwarsa ba ta kwalliya sai za ta je anguwa. Akan menene ba za a ringa nuna muku halin banza ba? Dole a muku halin banza. Ko zani ɗaya ne da ke, tsumma ɗaya ne da ke, ki wanke ki sa. Ko kayan cikin gidan ne, kayan zaman gida kike da shi. Idan kika tashi sayan riga, kar ki sai oversize saboda kayan zaman gida ne. Ka ga mace ta sa wata shegiyar t-shirt yayi nan, nono ɗaya na waje, an riƙo yaro, ita ga ƙazanta, ga kai yana fitar da ruwa, ga zufa ana. Wash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin matan nan bulala ya kamata a dinga musu. Bulala za ku samo mai kyau, in ka shigo ka ga matarka da irin wannan ɗabi'u, za ka koma waje ne ka nemo bulala ka dinga zane ta. Saboda wannan ma ai abun baƙin ciki ne. Idan mutum ya ga irin wannan abun so ɗaya a wajen matar shi, ya isa ya tsane ta har ƙarshen duniya. Saboda haka dan Allah, dan Annabi, 'yan uwana mata, mu gyara.
Ba sai kin sayi kaya mai tsada ba, ba sai kin yi ƙarya ba, ba sai kin ci bashi ba. Abin da kike da shi ki wanke shi ki sa. In riga ɗaya kike da shi, don Allah idan ta miki yawa ki gyara ta zama size ɗinki. Idan kuma kina da su ki ringa sawa daidai gwargwado. Ba wai sai kin wanka kin ɗauko kaya masu kyau kin sa ba, a'a. Ki yi wanka, ki sa riga, ki ɗaura zani, ki ɗaura ɗankwali. Ya kasance idan an shigo in aka kalle ki ɗaya a yi ƙoƙarin a ƙara kallon ki na biyu. Ba idan mutum ya kalle ki sau ɗaya zai fara tunanin, wala yarinyar nan ma asiri ta mun na aure ta. Dan babu yanda za a yi haka kawai in kalli irin wannan macen in aura. Saboda tsabagen baƙin ciki da kika kuntuka mishi a daidai wannan lokacin. Mace 'yar kwalliya ce, sai da gyara, sai da ado. Dan Allah mu dinga gyarawa. Ina roƙonku dan Allah, ɗan kitson nan, ɗan lallin nan, wankin nan ki ɗan dinga yi akai akai. Kina ɗan samu ke ma kina jin daɗin rayuwanki. In kika yi sabon kitso kika yi lalle, ke karan kanki ma za ki ji kina burge kanki. A rage ƙazanta don Allah da Annabi. Wasu po ne zaka gani a ɗaki har akan gado, wani takalmin yara ne zaka gani, wasu tukunyan cin abinci ma a falo ake shigo da shi saboda tsananin ƙiuya ya ma mace yawa. Wata matan tana zaune tana kallon 'ya'yanta akan kujeru suna kashi suna fitsari akan kujeran da ake zama. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, duk masu wannan halin, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka. Allah ka yi gaggautar shiryar mana da su. In ba haka ba za a samu matsala. Don wasu suna ma barin gidajensu su kwana a ciki a waje saboda tsananin ƙazantar da masifan mata ta ishe su. Ƙazamiyar mace wari zaka ji tana yi, tana hamami, na rantse maka da Allah tana tashi yanda ka san bunsurun da ba mai masa tauri ba. Me amfanin irin waɗannan abubuwan? Sannan an yi magana ku addabi mutane, ku damu mutane, ku ce wai mazan ku suna neman mata a waje. Me yasa mazan ku ba za su nemi mata ba? Kuna nan kuna ta tashi kaman kwata. Ba gyara ba kintsa. Dan Allah da.